Miliyan 20?
Wannan gubar da ka taɓa bayarwa aka saka wa karen da yake cizon yara.
Na yi tunanin haɗuwata da kai a cikin rayuwata shi zai sa ni na samu sauƙi, ashe ka zo ne kawai ka lalata rayuwata.
Kada ki sare min gwiwa.
Ƙoƙarin faranta mata da ka zalunce ni, ka cuce ni, Haidar.
Fatima! Idan har kuɗin suka shigo hannuna, zan aure ki nan da kwana 3.
Na uku?
Kwana 3.
Idan kuma aka samu matsala fa?
Ki karɓe kuɗinki.
Shege. Allah yadda ba za ka kai labari ba.
Har akwai wata magana da kake tunanin faɗa min ita?
Maganar tana da nauyi ne.
Kar ka damu. Duk nauyin ta kaina zai iya ɗauka.
Matsalar ba kanki za ta shiga ba. Zuciyarki za ta tafi kai tsaye idan na furta ta.
Idan mutum ya samu ci gaba na rayuwa, sai ka ga abokanan shi ko ƴan uwan shi waɗanda suke kusa da shi su suke mai baƙin ciki, sai ta nuna mishi ƙiyayya har sai sun ga ya faɗi ƙasa, kamar dai Haidar da kai.
Me yasa kike wannan maganar?
Ba magana ba ce kawai, har da gargaɗi.
Gargaɗi kuma?
Ƙwarai kuwa, domin a yanzu abokinka ya riga ya kusa zama mijina. Idan wani abu ya samu mijina daga gare ka na rashin jin daɗi, wallahi da kaina zan ɗauki mataki.
Ina gaya masa yana ganin wasa nake ko? Wallahi ni ce ajalinka, Haidar.
Amaryar Lalle.